Kai gafara 'yan lawa, ƙaramin ƙwaron nan ne ya gagare ku.
Na gagara, amma ko ba wanda ya gagare ni. Kun ga hukuncin wadda ya gaya magana da bata game ni ba.
Yanzu kai ina wayan kai? Yanzu ka yi nan ka rage mana aiki, ni zan yi nan.
Na kwana, ina gajiya.
Lafiya kalau, ya gida?
Ina neman shinkafan mass rice ne.
A'a, ai shinkafan mass rice nan ba za ki same ta ba yanzu a garin nan saboda wawo son ta ake kusan yawa sun mana yawa.
Wallahi na zaga kasuwan nan kaf ban samu shinkafan nan ba.
Ai ba za ki same ta ba, ni ma kaɗan ne ta sauran, bai wuce kwano 2 ba. Kuma zan kai gida.
Ka taimaka mini.
Kai, ai shinkafar ce, shinkafar ce, shinkafa ce.
Na sani, shi yasa na zo neman ta, tun safe nake yawon neman ta.
To, dan ba mu wannan yalla mu ga. Kin ganta? Ita kaɗai ce ta sauran mu.
Allah ka taimaka mini.
Sai dai in baki kwano ɗaya. Kwano ɗayan ya isa? Za ki bayar da ake siya?
So makaranta, so makaranta mai
San da fitowa, Abba.
Yawwa, 'yar autata.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau. Amina. Yau yayanki na kan hanya. Insha Allahu zai iso gida. Don haka na san ki da iya girki. Ki duk yadda kika san zaki iya. Domin ya ji daɗi idan ya dawo, ya san ya dawo gida.
Haba Abba, shine ba a faɗa min da wuri ba?
'Yar autana, ni ma jiya da daddare ya kira ni yake gaya mini. To amma duk da haka ki yi haƙuri.
Shikenan to Abba, babu damuwa.
Zan fita. Idan Allah ya sa jirgin su ya sauka lafiya, to zai kira ni. Ni kuma zan tura direba ya ɗauko shi.
Okay.
Ji ko?
A dawo lafiya, Abba.
Allah ya sa. Hello? Wa alaikum salam. Yawwa, ka sauka? To alhamdulillah. Zan turo direba ya ɗauke ka yanzu insha Allah. Wa alaikum salam. Eh, ka je yanzu ya sauka. Ka je ka ɗauko shi. Eh. Madalla.
Ina ta jiran ka tun ɗazu mun sauka. Ka zo ka ɗauke ni ba sanda na ka haya.
Laran ka dai gosulo na samu a hanyar nan sosai, shi yasa ka ga na yi late.
Ni kan na ga garin ya canza mu.
Na ga ya ƙara kyau ba kamar yadda na tafi ba.
Eh, ranka ya daɗe, kawai gwamnoni ne masu kishi muka samu, muke samu kawai a jihar Gombe.
Gaskiya gaskiya guri fa nice wallahi. Guri yayi kyau.
Mun samu masu kishi ne sosai gwamnoni.
Haka ake so a rinka samun ci gaba a rayuwa, ba wai ko da yaushe ta zama a baya ba.
Haidar, daman tun jiya na so mu yi wata magana da kai, kuma Allah bai bani iko ba. Amma tun da yanzu Allah ya bani dama, ina so mu yi magana da nake so mu yi da kai. Da farko, tun da Allah ya sa karatunka ya kammala, kuma gashi ka dawo gida lafiya, to ina da wani buri. Dama burin nawa shine ina so ni zan dawo gida in huta. Kai nake so ka maye gurbi na a gurin aiki. Saboda haka yau da kai za mu tafi domin gabatar da kai a gurin ma'aikata na.
To Abba, me dai hana ka bari ko da in huta ko da na kwana 2 ne kafin na fara fita?
Maganar ka huta na kwana 2 bai taso ba. Dama can ni bani da wani buri da ya wuce wannan. In ga ka dawo gida lafiya, kuma gashi ka dawo.
To shikenan Abba. Bari na je na shirya na fita.
Yawwa, to shi
Abba. Tunda yaya Haidar ya dawo, alƙawari na fa.
Yar auta na kenan. Kar ki damu. Kwantar da hankalinki. Ki bari ya fara aiki. Komai kike so za a saya miki.
Ok. Na gode, Abba.
Yawwa. Idan ya fito ba, ki ce ya same ni a mota.
Ok, to shikenan.
Eh.
Assalamu alaikum.
Ah, Tukur, lafiya?
Lafiya ƙalau, Alhaji ne yake jiran Haidar kuma tun ɗazu bai fita.
Wai dama tun ɗazun bai fita ba ne? Wai dama baka fita ba, shiri kake?
Allah ban fita ba.
Lalle duk wanda ya ce zai jira ka sai ya yi haƙuri. To ka je, ana jiran ka.
Ok, Abba ne ya aiko ko? To mu je.
Assalamu alaikum. Ke tun ɗazun ina ta jiran ki. Na kira ki amma kin share ni, kin yi biris da ni. Shi yasa ni ma na ce ba zan sake kiran ki ba sai kin kira ni da kanki. To shi kenan. Ah, kin ga, an kashe wayan ki, oga na kira na. Okay. Assalamu alaikum sir. Ina wuni? Lafiya lau. Okay sir. Yanzu? Okay sir. Okay sir.
Assalamu alaikum. Da farko ina mai baku haƙuri kasancewar na tara ku a yau a bazata. Tun a baya na so in sanar da ku, kuma sai Ubangiji bai yi ba. Dama makasudin tara ku a yau shi ne, ina so in sanar da ku cewa daga yau zan yi murabus. Ma'ana zan sauka daga mukamina na jagoran wannan kamfani, zan bai wa ɗana Haidar ya ci gaba daga inda na tsaya, ya ci gaba da gudanar da harkokin wannan kamfani. Fata na a nan shi ne, ina fatan yadda kuka bani haɗin kai da goyon baya har wannan kamfani kai ya haka, to ina so shi ma ku ba shi goyon baya 100%. Ta fi mana. Saboda haka wannan dalili shi ne sa na tara ku domin ku gan shi, ya gan ku, kuma in gaya muku matsayinsa a wannan kamfani. Ko akwai wani wanda ke da wata magana?
Ranka ya daɗe, sai dai idan kowa zai tashi ya introducing kanshi gare sa.
Eh, wannan magana ki tana da kyau. A ma'aikata ya kamata kowa ya tashi gabatar da kansa saboda shi Haidar ya ga su waye ma'aikatansa kuma ya san matsayinsu.
Assalamu alaikum. Sunana Sadiq Ahmad, ni ne manaja.
Sunana Nusaiba Muhammad, ni ne sakatariya na wannan kamfani.
To, Haidar, kaga waɗannan su ne ma'aikatan da nake ci da su a wannan kamfani. Da fatan za ku haɗa kai tare da kai da su jagoranci wannan kamfani har ya kai inda ma ba mu taɓa tunani ba. Akwai wani ke da magana? Idan babu, kowa zai iya komawa ofishinsa ci gaba da aikinsa.
So makaranta mai ke gane haka in akwai izza ba za ta mara ba. Rayuwa cikin ta kwai daɗi, wani ɓangaren ta kwai zafi. Ilimi ba sai karatu ba, ka iya su duka da yafi. Shi so akwai shi tabbas haka ne, ka rufe kawai ka sa marfi. Dace na so ba.